بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم نسألك فعل الخيرات وتنكر المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا عرضت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم لا تأخذنا بما يقولون، واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا مما يعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu yammacin Lahadi ne, wanda yammaci ne na 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 18 ga watan April shekara ta 2021. Wannan shine darasi wanda lamba mai B cikin jirgin giyar karatun littafin Ahkamus Siyam fi shahri Ramadan, wanda wannan ita ce muƙaddima mai lamba B cikin jirgin karatuka. Kamar yadda yake a duk abu ana mai matashiya ko kuma a yi shimfiɗa, wanda ita wannan shimfiɗa ɗin da matashiya za ta bayyana wannan abin da za a gabatar da kuma tsari wanda za a gudanuwa a kai. Littafin da za mu karanta sunan littafin Ahkamus Siyam fi shahari Ramadan, ma'ana littafi ne wanda zai karantar da hukunce-hukuncen azumi a watan Ramadan. Kamar yadda yake azumi iri-iri ne, amma iya hukunce-hukuncen da suka shafi watan Ramadan. Wanda kafin mu shiga cikin jirgin shi karatun littafin, mun fara shimfiɗa na shi karatun littafin, wanda a jiya a kafafen da muke gabatar da karatu, wanda a jiya aka fara gabatar da karatun a inda ya zamto daman an riga an sanya lokacin, to ba a samu dama ba aka fara ajiya, sai aka fara gabatar da shi a fagagen, wanda alhamdulillah Allah Maɗaukakin sarki ya sa akwai shi wannan karatun an ɗauke shi. Da haka aka fara gabatar da muƙaddima a inda aka yi wa muƙaddima da lamba A, wanda kuma Za a gabatar yau ci gaban zai zamto mai lamba B. Matashiyar abubuwan da za mu tattauna a cikin muƙaddima ɗin, abu na farko shine da'awar salafiya da manhajin salafiya da manufofin salafiya, wanda an gabatar da haka a jiya, ma'ana muƙaddima mai lamba A. Sannan kuma sai abin da za mu ɗora a kai yau daga cikin matashiyar, akwai bayani game da canja gurin karatun. Abu na gaba, sanin mai gabatarwar takaitacce game da shi. Abu na gaba, ƙaddamar da karatun. Na gaba, gabatar da littafin wanda za a karanta. Abu na gaba, manufofin ko kuma dalilan sanya karatun littafin. Abu na gaba, tarihin karatun littafin, tarihin mawallafin littafin. Sai littafin da mawallafan, wasu littafai daban waɗanda ba wannan ba, wanda shi mawallafin wannan littafi wanda za mu ji da kuma misalansu da suke a nan. Sannan kuma abu na gaba, shimfiɗa ko kuma matashiya akan fannin da wannan darasi na karatun littafin yake a kai. Na gaba, littattafan da suke a wannan fanni. Abu na gaba, littattafan hukunce-hukunce, misalin littattafai da aka rubuta waɗanda suka shafi hukunce-hukunce. Abu na gaba, tsokaci akan littafin. Abu na gaba, tarihin mawallafin littafin. Sai alaƙar mawallafin littafin da kuma littafin da ni wanda ya zamto nake gabatar da littafin, ko akwai wata alaƙa tsakanin ni da shi, da kuma menene tarihin farko alaƙata da littafin. Wannan su ne ababen da za mu tattauna a cikin muƙaddima ɗin da aka fara gabatarwa a jiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa da baiwarsa muna samun dama da ɗan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haskake mu da shi, muna karantar da junanmu, a inda karatun ana gabatar da shi daga makaranta wacce take mai suna Darus Sunnati Salafiya Kainuwa Dashen Allah, wacce take ƙyanƙyasar makarantar Darul Hadith Salafiya Kainuwa Dashen Allah, kafin a Sheikh Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Ita makarantar da nake ishara ba a riga an kafa ta ba, ba a gina ta ba, sai dai ya kasance tana da tsarurruka da manufofi waɗanda ana gabatar da karatuttuka da sunanta. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa da baiwarsa sai ya zamto karatun gashi a yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da shi, ya kawo shi ɗaya daga cikin ɗakunansa, kamar yadda hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masallaci yana daga ɗakin Allah Maɗaukakin sarki ne. Hadisin Bukhari da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba za a samu wasu mutane ba su taru a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karantar da juna, suna karatun littafin Allah Maɗaukakin sarki, face sai mala'ikun Allah sun kewaye su suna kuma nema musu gafara. Da haka masallaci yana daga cikin Ɗaki daga cikin ɗakunan Allah Maɗaukakin Sarki wanda ake ambatan Allah a cikinsa. Wannan masallaci, Allah Maɗaukakin Sarki cikin taimakonsa da ni'imarsa da baiwarsa ya bawa ɗaya daga cikin iyayenmu a mai suna Alhaji Uthman Ɗan Baba, wanda ya ba shi ikon gina wannan masallaci da kuma maraba da dukkan wanda zai zo ya ba da gudunmawa domin haɓaka da raya shi wannan masallaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda hadisi ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man bana Allahu masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Dukkan wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah Maɗaukakin Sarki zai gina masa gida a aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ibadar da ke bakunan mu ta azumi, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan aiki ya kuma cikawa wannan mahaifi namu wannan ladan nashi, ya kuma ci gaba da kai ladan hatta bayan ransa, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa al'amura guda uku, idza matal insan inqata amaluhu illa min thalathati ashiya. Hadisin Muslim. Dukkan idan mutum ya mutu, aikinsa yana yankewa ne ga baki ɗaya sai al'amura guda uku. Sadaqatun jariya, sadaka wacce take mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da za a dinga amfanuwa da shi, aw waladin salihun yad'u lahu, ko kuma aw waladin salih yad'u lahu, ko kuma ɗa na ƙware da zai zamto yana mutum addu'a. To gina masallaci yana daga cikin tattali da adani da mutum zai wa kansa tun yana raye, ya dinga samun riba da albarka wannan abun, kuma hatta bayan ransa ya dinga samun albarkatuwa da wannan amfanin. Wanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai tashi ranar alkiyama sai ga tili na aikin lada, sai ya mamaki a ina ne ya samu wannan, domin ya san bai gabatar da wannan aikin ba. Sai a laburta masa cewa me ai ɗanka ne na ƙwarai wanda ya kasance yana maka addu'a, yana yin kyawawan ayyuka. Wanda za a iya alaƙanta hadisin da menene mutum ya yi wa kansa aiki na ƙwarai, shine ya zamto ya yi wata sadaka wadda za ta dinga gudana hatta bayan ransa. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa wannan mahaifin namu da alheri. Wanda da na ɗan ji wani ɗan tsokaci a tarihin shi wannan masallaci, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi iko, sai ya zamto da bai kai wannan girma ba, yanda da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya zo ya ƙaddara zuwa na, ni kaina na ga alama haka an faɗaɗa shi ne. To shi kanshi faɗaɗa masallaci abu ne wanda yake mai girma gaske. Sai tuna min da wani tarihi wanda Shekunal Muhaddith Albani Zari yake ba da labari cewa wani dattijo a can Muciya ne ya ba da wani ɓangare na ya gina masallaci, ya dinga faɗaɗa masallacin har sai da ta kai wani ɗaki daga cikin yankin ɗakunan gidan shi, shi bawan Allah ya toshe ƙofofin, Daga ciki aka fasa su aka haɗe da masallaci. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri. Sai ya zamto a aka samu wata kamanceceniya yadda menene yadda da wajen faɗaɗa masallacin wanda ya zamto shi mahaifin namu ya Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri, Allah kuma ya riƙa masa da hannunsa na dama. Da haka insha Allah ta'ala karatukan banda wannan ma za su ci gaba da gabatuwa a cikin wannan masallaci na mahaifinmu insha Allah. Da haka waɗanda suke bibiyanmu insha Allah, da haka karatun ya canja daga inda ake gabatar da shi. Matashiya ta gaba shine sanin mai gabatarwa. Na zaɓa haka shine a duk lokacin da zaka kaje wa wasu, ka shiga cikin 'yan uwanka musulmi ko wasu mutane da ba su san ka ba, yana da kyau ka ɗan ba su haske game da ɗan sunanka da wani abubuwa a taƙaice waɗanda suna da haƙƙi ko kuma ya kamata su sani. Ni dai cikakken sunana shine Ibrahim Khalifa ɗan Husaini ɗan Musa. Ma'ana sunana Ibrahim, ana kirana da Khalifa ko kuma Halifa. Sunan mahaifina shine Husaini, sunan kuma kakana shine Musa. Amma ina rubutawa da Al-Musawi, ma'ana nasaba wanda insha Allah cikin karatuttuka za a iya karatu zai iya bayani me ake nufi da wannan Al-Musawi. Sannan kuma Al-Athari, wanda muna ɗan almajiranci da bin tafarkin malaman hadisi, malaman farko. Alkunya ta ita ce Abu Abdullah, sannan kuma ina a laƙabi da Annakha'i Gwammaja. Ni haifaffen Gwammaja ne, tsohuwar 'yan katako, ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano, wanda iyaye da kakanni a nan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mahaifata take. Allah Maɗaukakin sarki cikin nemarsa da baiwarsa muna ɗan al'amura waɗanda yake dogaro da kai galiban a garin Legas sama da shekara 10. Sannan kuma Allah cikin nemarsa da baiwarsa shekaru 3 kusan 4 ya kawo ni wannan birni na Zaria, birnin ilimi, wanda na zo na fara karatu a Jami'ar Ahmadu Bello, a inda Allah Maɗaukacin sarki ya sa muka gama kuma muka ɗora. Ina karatu a nan na zamani da na kuma addini. Sai dai na addinin na fi yawa a makarantar Darul Hadith Salafiya kafin Albani Zaria, Allah ya gafarta masa. Amma kuma ina karatu a wasu wannan, sai dai nan ne na fi galiban ɗaukar karatuka domin almajirai ne muke. Ni ɗin almajiri ne wanda yake ɗalibtar ilimi, kuma wannan maganar har ga Allah har ga zuciyata ita ce magana take ta gaskiya da adalci, wanda ya kamata in yi wa kaina adalci. Ni almajiri ne, sannan kuma ina dai ɗalibtar ilimi, ba ma ɗalibin ilimi ba. Wannan magana ita ce ta gaskiya, ba tawalu'u ba, ba ƙoƙarin ƙanƙan da kai ba. Wannan ita ce haƙiƙanin gaskiya domin na fi kowa sanin kaina. Wannan Allah Maɗaukakin sarki bayan karatu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara Zan yi aure a nan, sannan kuma zamana zai fara kasancewa a nan, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa tsawon satuka 3 wanda muna cikin na huɗu, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi min ni'ima da ni'imar aure, wanda ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa wannan ni'ima ɗin da baiwa ɗin, wanda ina zaune a gidan shi baban namu Alhaji Uthman. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alheri, ya ƙara wa rayuwa albarka. Wannan shine takaitaccen abin da yake ciki. Akwai abin da suke haƙƙi ne, akwai kuma abin da yake zai ɗan amfanar. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Matashiya ta gaba shine ƙaddamar da karatun littafin. Wannan littafi wanda za mu fara karatunsa insha Allahu ta'ala, sunan shi Ahkamu Siyam fi Shahri Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, wanda Maktabatul Birri wal Adab ya zamto ta buga. Ma'ana Ahkamu Siyam, hukunce-hukuncen azumi. Shi ahkam jam'i ne na hukum, ma'ana plural ne na mai hukunci, ma'ana hukunce-hukunce. Asiyam, waɗanda suka shafi azumi. To shi azumi abu ne wanda yake mai faɗi. To wani irin azumi, na farilla ko na nafila? A na farilla, in na farilla ne, wani iri daga ciki? Ina fatan an fahimta. Fi shahari Ramadan, na watan Ramadana. I'dad, tattarawar Abubakar bin al-Amin ɗan Aminu bin Suleiman ɗan Suleiman al-Anshawi, mutumin Ancau. Ina fata an fahimta. Shi al-Anshawi dangantuwa ce, nisba ce zuwa ga shi garinsu ko kuma inda aka haife shi. Kamar misali cikin malaman musulunci, al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ana ce da shi al-Bukhari ne nisbatun ila baladihi Bukhara, an danganta shi zuwa ga garinsa mai Bukhari, Bukhara shine ake ce da shi al-Bukhari. Kamar Muhammad Nasiruddin Albani, al-Albani ma'ana menene? Nisba zuwa ga me? Ga ƙasarsu, ga yankinsu, Albani kenan, Lebanon. To misali al-Anshawi, to zuwa ga me? Garinsu, yankinsa, ma'ana Ancau. To amma a larabci babu ca, to shi yasa menene sai ta koma shin, ta koma sha, da haka al'anshawi ɗan nan Kaduna ne, a local government wadda take Ancau. Maktabar da ta buga ita ce Maktabatul Birri wal Adab. Ina fatan wannan. Da haka ɗan uwa ne cikin ‘yan uwa abokanai. Allah Maɗaukakin Sarki za a ji a inda Allah Maɗaukakin Sarki cikin ni'imarsa da baiwarsa ba mu kai ba, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa akwai alaƙa ta zumunci tsakaninmu. Wannan shine littafin da za mu karanta, za mu bi shi, za mu karance shi, waɗanda zai karantar da mu hukunce-hukuncen da suka shafi azumi wanda ya shafi na Ramadan. Game da yadda littafin zai isa zuwa ga iyaye da 'yan uwa, kada su samu damuwa, insha Allahu a cikin wannan matashiya duk zan yi bayani yadda littafin zai zamto zai riske mu insha Allahu ta'ala. Wannan shine littafi Ahkamus Siyam fi Shahri Ramadan. Bayan gabatar da littafin, ƙaddamar da karatun da kuma gabatar da littafin, manufa ko kuma dalilan sanya wannan karatun da wannan littafin.
Watakan musulunci addini ne wanda yake da tsari da yake gudanuwa, sannan kuma ko menene musulunci yana da tacewa, sannan kuma yana da karantarwa. A musulunci ba a bauta wa Allah, daga ciki akwai ibada, daga ciki akwai sanin Allah, to kuma ilmuka ne daban-daban. To abin da ya shafi bautar Allah Maɗaukakin sarki, akwai ilimi wanda zai maka jagoranci, in ma ya zamto kana da sani a kai yadda kawai zaka dinga aikatawa, ka san me zaka yi, zaka zo zaka yi alwala tsaf, amma ba lalle ba ne ya zamto ita alwalar zaka iya bayanin ga farillai, ga sunnoni, ga mustahabbai, ba lalle ba ne sai ka san wannan. In dai zaka iya yi a aikace, to wannan ana buƙatar ka samu wannan ilimin. Ilimi kuma wanda yake sanin dalilin komai da fayyace komai, wannan yana wajen malamai da ɗaliban ilimi. Ina fata an fahimta. Ma'ana ana bautar Allah Maɗaukakin sarki ne da yaƙini da sani. To Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu kuma ya wajabta azumi a gare mu, wannan na watan azumin Ramadan, cewa mu azumci wannan wata ɗin, kamar yadda in muka shiga cikin darasin littafin za mu ji haka. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin haka a cikin Alƙur'ani, sannan kuma ya turo da annabinsa sallallahu alaihi wasallam a inda ya bayanin hukunce-hukuncen da suka shafi waɗannan al'amuran gabaki ɗaya. To sanin abin a dunkule da kuma aikace abu ne wanda yake babu wani wanda aka ɗaukewa ya zamto yana da sanin haka. To domin tunatar da junanmu da kuma mai faɗakar da junanmu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Ku tunatar, ayi wa'azi a tunatar, domin ita tunatarwa tana faɗakarwa, tana amfanar wanda yake mumini. Ma'ana tunatarwa shine abin da da ka riga ka sani sai a tuna da kai, ma'ana reminder, ai reminding ɗinka game da me abin da ka manta ko kuma ka riga ka sani. Sannan kuma ga wanda bai sani ba sai ta zamto ilimi, ya zamto ya san wannan abin. Ina fatan muna fahimta. To dalilin sanya wannan karatu kuma zaɓar wannan littafi da zai karantar abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi shine ibadar da take bakinmu, ibadar da take cikin take bakunanmu, ibadar da muka fara wadda ake gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda shi azumin da kuma abubuwan da ya shafi shi azumin. To domin faɗakarwa da kuma menene da sanar da junanmu, to shine dalilin sanya wannan karatu da kuma zaɓar wani ɓangare, domin ilimin addini yana da faɗi. Zaɓar ɓangaren fiƙiwa a fiƙihu ma ya zamto mai abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi. To dalilin shine domin tunatar da junanmu da kuma me sanar da junanmu. Ina fatan mun fahimta. Matashiya ta gaba shine tarihin karatun littafin. Shi wannan littafi, Allah cikin ni'imarsa da baiwarsa, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inganta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-ta'ani min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Ma'ana sannu da sannu, bi a sannu abu ne wanda yake daga Allah madaukakin sarki, amma gaggawa da ci da zuci to wannan daga shedan take. Shekara kusan A ce shekara ɗaya na ta fara tattali, fiye da shekara ɗaya na fara ta tattalin karatun wannan littafi, a inda kowane littafi in Allah Maɗaukakin sarki muna almajiranci, bayan mun ko karance shi ko mun yi darasinsa muka ga zai amfanar da al'umma, to sai mu fara shirye-shirye mu ƙare mishi karatu tsantsa da kuma bibiyar al'amura ɗin da shiryawa. Sannan kuma bayan kowane lokaci kafin gabatarwa sai mun sake bibiya al'amura ɗin. To na gama shiri da kuma ƙoƙarin gabatar da shi kafin azumin da ya gabata na bara. Allah Maɗaukakin sarki sai ya sa sai ya zamto ban sai na sanya wani littafi daban, sai wani abu ya bijiro, sai na ƙaddamar da wani karatun littafi wanda shi ma za mu ci gaba da karatunsa, shine littafin tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah shi ya baukan shi sani da kuma hikima wanda ta sa ba a gabatar da karatun littafin ba sai a yanzu ne a wannan shekara ɗin, kuma a wannan shekarar sai Allah ya sanya za a yi ta a wannan masallaci na ɗaya daga cikin mahaifanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mashi da alheri. Wannan shine a taƙaice tarihin karatun littafin. Sauran misalan wasu littattafai waɗanda shi wannan malami ɗan uwa ya rubuta, shin iya wannan littafi ne kaɗai ya rubuta? Shin marubuci ne? Duka za mu ji a tarihin shi. Amma wasu littattafai, amsar e, akwai rubuce-rubuce da dama wanda shi malamin ya zamto ya rubuta, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa littattafan shi albarka, sannan kuma yana da ƙoƙarin bin diddigi wajen tabbatar da kuma rubuta abin da yake ya tabbata, kuma da ƙoƙarin tantance al'amura. Ya rubuta bayan wannan littafi, wannan littafi da kuke ganin shi haka yake guda ɗaya, ma'ana juzi'i guda, ƙaramin juzi'i, ma'ana ahkamu siyam. Bayan wannan littafi akwai littafi da ya rubuta guda uku, juzi'i guda uku, Asiratun Nabawiyya lil Mudarris al-Ibtida'iyya, ma'ana tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga makarantu na farawa, ma'ana makarantu na firamare kenan, wanda i'dad Abubakar bin al-Amin bin Suleiman al-Anshawi, wanda ya rubuta a cikin juz'i guda uku, waɗanda ga sunan juz'a ɗin da kuke gani. Wannan yana daga cikin a littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwa da rubutawa. Wannan shine juz'i na ɗaya, wannan shine juz'i na biyu, wannan kuma shine juz'i na uku, wanda nan yayi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya zama annabi. Wannan yayi tarihi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi, ma'ana zaman shi na Makka shekaru 13. Wannan kuma bayan yayi hijira har ya zuwa fatansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana daga cikin littafai alheran wannan dan uwa, Allah ya saka mashi da alheri. Littafi na gaba akwai Siyar Khulafa'ir Rashidin lil Mudarris al Ibtida'iyya, tarihin halifofin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shiryayyu su huɗu, Abubakar, Umar, Uthman da Ali, wanda aljuz'ul muqarrar safi sadis idaddi di shine ya tattara, wanda shi kuma yayin shi a cikin juz'i ne guda, kamar yadda muke gani, tarihin halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai littafi na gaba, Ad-Durusul Fiqhiyya lil Madarisil Islamiyya, ma'ana darussan fiqhu ga makarantun Islamiyya, makarantun Musulunci, wanda ya yi shi a cikin juz'i, amma bai gama ba kamar yadda muke bayani. Abin da ya iya fita shine juz'i guda biyu da muke magana muke gani yanzu, guda biyu, amma mun yi magana da shi da dadewa, kusan wata 10 kenan da suka wuce, cewa juz'i na ukun yana gaba. Kamar yadda in ka karanta na uku na biyu zaka ji yayi bayanin cewa waylihi aljuz'u thalith. To da nake tuntuɓa shi sai ce yana nan bai riga ya kammala ba. Allah madaukakin sarki ya datar da shi. Littafi da haka wannan yayi ne akan abin da ya shafi fiqh. Littafi na gaba shine Mulakhas Adabu Zifaf fi Sunnatil Mutahhara lil Allamah al Muhaddith al Faqih الشيخ أبي عبد الرحمن محمد ناصر الدين الألباني المتوفى سنة 20 و400 وألف هجرية، ويليه الحقوق الزوجية من صحيح فقه السنة للشيخ أبي مالك كمال بن سيد سالم. ملخص آداب الزفاف، ma'ana rairayowa game da ladduban tarewa, ladduban angwanci, fi sunnatil mutahhara, game da daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rairayo littafin Muhammad Nasiruddin Albani ne da ya rubuta Adabu Zifaf fi Sunnatil Mutahhara. Littafi ne juz'i guda haka, wataran Allah zai samu fito da shi. Sai ya zamto sai yayi mulakhas Adabu Zifaf, shine sai ya rairayo ya takaita, ma'ana in a summarized version, sai ya zamto ya zo ya rubuta, wanda Muhammad Nasiruddin Albani Allah ya masa cikawa hijira tana 1430. Bayan rairayowar da ya sannan kuma sai ya kawo game da hukunce-hukuncen auratayya daga Sahih Fiqh Sunna. Sayyid Sabiq ya rubuta littafi Fiqh Sunna. To sai ya zamto wani malami ya littafi sai Fiqh Sunna, ma'ana ya sahaha matsalolin da ke ciki. To ya yi rairayo daga nan sai ya haɗa ya tattara ya rubuta. Gashi nan Mulakhas Adabu Zifaf, ƙarshe a ƙasa kuma shine kuma ya zamto ya rairayo daga wancan littafi. Littafi na gaba shine Ikhtisaru Maddatul Aqida, Ikhtisaru Maddatul Aqida lil Majalisati wal Halqatil Ilmiyya, ta'liq fariq min al Muqtasin, Ishraf al Janna, ad-da'wa fi Ifriqiya. Ma'ana ya rairayo ne daga wani littafi wanda na Fariq bin al Muqtasin, wanda supervisor ne na wata da'awa a yammacin Afirka, a Afirka, wanda sai ya zamto ya rairayo wannan abin ya danganci karatun a aƙida. Ga littafin nan cikin juz'i guda, Ikhtisaru Maddatul Aqida. Waɗannan su ne daga cikin littattafan, ba iyakansu kenan ba. Akwai littafin Masailu Ahkamil Jana'iz. Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta littafi Ahkamul Jana'iz. To shi kan shi malamin yayi iktisari, ya kawo ya rairayo mas'alolin da Ahkamul Jana'iz ya kunsa. Waɗannan na daga cikin littattafan da malamin ya zamto ya rubuta. Allah Maɗaukakin sarki saka mishi da alheri. Shimfiɗa ko kuma matashiya akan darasin karatun wannan littafi. Kamar da muka ji, wannan littafin yana karantar da mu hukunce-hukuncen azumi.
To kaga yana da alaka da fiqhu kenan. To shi fiqhu abu ne wanda yake ilimi tabbatacce ko kuma fanni tabbatacce a musulunci. Shi ilimin fiqhu yana sanar da mutum yadda zai bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci ba, ba wani dalili na halicci mutum da aljan ba sai dalili ɗaya kawai, su bauta min. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba ni buƙatar wani arziki ko kuma wata ciyarwa daga gare su mutane ko aljanu. To fassarar fikihu ya shahara a hadisin da Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Dukkan wanda Allah madaukakin sarki ya so shi da alheri, dukkan wanda Allah madaukakin sarki ya nuface shi da alheri, to zai sanar da shi addini. Kun ga kenan sai mu fahimci ma'anar fiqh shine mai sanin addini, ma'ana fahimta addini, fahimtar ilmukan addini, fahimtar ibada, yadda za a bautawa Allah Maɗaukakin sarki, wanda ita ibada shine kamar yadda Ibn Taymiyyah ya fassara a cikin littafin shi Al-Ubudiyya, ya ce ismun jami' li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu. Ita ibada matattara ce, suna ne wanda ya game dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya so shi kuma ya yarda da shi, min al-aqwal wal af'al az-zahira wal batina, daga maganganu da ayyuka na ɓoye da kuma me na fili. Akwai ayyuka na gaɓoɓi, akwai ayyuka na me na zuci, akwai waɗanda suke na ɓoye, akwai waɗanda suke na fili. Sannan kuma akwai abubuwan da aikata su ake, akwai kuma waɗanda mai furta su ake yi. Ina fatan mun fahimta. Kun ga wannan hadisi ya fassara mana cewa menene fiqihu, ma'ana fahimtar addini, fahimtar ilimin addini. Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuface su da alheri. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara amfani da ita kalmar fiƙihu ɗin a cikin Suratu Tauba a lambar aya ta 122, a inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fid dini waliyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah madaukakin sarki ya ce bai dace ba, bai kamata ba a ce tawaga ta muminai, ta musulmai, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, bai kamata ba a ce tawaga ta mumini gabaki ɗayansu su tafi. An fahimta? Liyanfiru kafa, gabaki ɗayansu su tafi, ma'ana a ce duk musulmai su watsar da noma, su watsar da kasuwanci, kawai su tafi menene, su tafi wani abu guda ɗaya. Ko kuma a ce duk waɗanda za su yi karatu na addini kawai su je su karanta me, su karanta larabci zalla kawai. A ya kamata a samu me, a samu division of labor. Wannan ya tafi ya karanta larabci, wannan ya karanta hadisi, wannan ya karanta alƙur'ani, wannan ya karanta kaza, domin a samu wakilci na kowane ɓangare. Kada ya zama mumini musulmai gabaki ɗaya Duka an taru, musamman yanzu yadda ake kowa duk an raja duka boko boko boko. A'a, bai kamata ba. Wasu su zama 'yan boko, wasu su zama mai masu sana'a hannu, wasu su zama 'yan kasuwa, wasu su zamto kaza, a samu wakilci a ko'ina. Idan kuka ƙaurace wannan ɓangaren, to za a iya zuwa da wannan ɓangaren da kuka ƙaurace kuma kuna buƙata, sai a zo sai a yi muku makirci. Da haka me, ko da karatun boko bai zama halal ba, to dan maslaha amma, maslaha wata ta game al'umma, to karatun boko zai iya zama me, zai zama me, zai zama halalci. Ina fatan mun fahimta. Ma'ana rashin fahimta addini ne wani zai zo ya ce me haramun ne. Haka kuma aikin gwamnati ko da bai zama halal ba, ko dan maslahar al'amura waɗanda musulmai suna buƙatar wannan abin, idan ba a samu wakilci ba, to za a yi wa musulmai makirci. To sai musulmai su je su zamto me, su zamto wakilai na ‘yan uwansu musulmai. Wane ya wakilce ni a kaza, wane ya wakilce ni a kaza, wane ya wakilce ni a kaza, a samu wakilci. Ina fata fahimta. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayan su masana ne, amma sai ka ji wane ya shahara a kaza, kamar Ibn Abbas a tafsiri, Abdullahi bin Abbas, kamar a game da me, game da ƙira'a alƙur'ani, sai ka ji Ibn Mas'udin, Abdullahi bin Mas'ud. Sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji me, sai ka ji suwa, su Abdullahi dan Umar, su Abu Huraira. Game da dattijai, sai ka ji irin su Abubakar Siddiq. Game da attajirai waɗanda za su kawo gudunmawa, sai ka ji irin su Abubakar ɗin, irin su me, irin su Uthman ɗan Affan, Allah ya ƙara musu yadda. Dukan menene, a samu wakilci. Kada mumine su zamto su tara a abu ɗaya guda ɗaya, abu ɗaya ne kaɗai suke yi. A'a, ba haka ba. Allah yana ƙoƙarin faɗakar da mu. Ayar ta sauka ga sahabbai, amma me ba iya ga sahabbai kaɗai ba. A'a, dukkan wani mumini, dukkan wani musulmi bai kamata ba su tattaru su tafi suna yin abu ɗaya guda ɗaya. Amma kana almu'minuna liyanfiru kafa falaula nafara min kulli firqa. Allah ya ce ina ma a samu wata tawaga, wani ɓangare, wani sashi, minhum firqatun minhum, wani ɓangare daga cikin su mu'minan, daga cikin su musulman, a sami mai ta'ifatul liyatafaqahu fid dini, a sami wata ɓangare, wani sashi, wata tawaga su tafi su koyo addini. Waliyunziru qaumahum, idan sun je sun koyo addinin, to sai su zo su gargaɗi mutanensu abin da yake na gargaɗi, na bushara, su yi bushara, ma'ana su karantar da ‘yan uwansu, ma'ana mutanensu, idza raja'u ilaihim, idan suka dawo gare su, la'allahum yahdharu, fatan Allah madaukakin sarki ya sa za su ji tsoron abin da aka gargaɗe su, aka jiye musu tsoro. Ma'ana mu ƙarasa wancan bayanin cewa menene, kada kowa ya tafi, idan a samu kawai wasu tawaga waɗanda menene, waɗanda za su wakilci sauran. Idan suka je suka wakilci sauran, sai su zo sai su karantar da al'umma. Wanda ya sha ya sa malaman fiqh suke cewa dukkan wani abin da yake na farilla iri biyu ne: akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. Akwai abin da yake farlanci a ɗaiɗaikunmu, ba wanda zai iya ɗaukewa kowa. Misali sallah, babu wanda zai iya wani sallah, kowa sai ya yi sallah. Mun fahimci wannan? Da haka ita sallah fardu ainin ce a ɗaiɗaikunmu.
Akwai kuma fardu kifaya, shine menene? Farilla wacce take idan aka samu wani ɓangare ko wasu tawaga, to idan suka wadatar, to sun saukewa, sun wakilci sauran, sun ɗauke kowa. Yanzu koyon ilimin addini ko yana daga cikin fardu kifaya. Kada duk musulmai su tafi su ce sun a'a, su je su koyo, su zama malamai, su zama ɗalibai. Idan sun zo ba za su dunkule waje ɗaya ba ma, wannan yana kaza, wannan yana ƙauye, wannan yana birni, wannan yana karantar da ɗaliban ilimi, wannan kuma yana karantar da me da kowa da kowa. Kowa zai iya zuwa yana saurara, wannan ya karantar da yara, wannan ya karantar da manya, wannan ya karantar da mata, duka gabaki ɗaya sai su je su wakilce su su koyo. Idan sun zo sai su karantar da su. Ina fatan mun fahimta. Wannan ƙarshen kawai fa'ida ce, amma mun ji ma'anar me, ma'anar fiqh a wannan aya, liyatafaqahu fid dini, domin su je su koyo menene, su koyo addini, su koyo menene, ilimin addinin musulunci. Wannan shine matashiya game da nasu wannan, amma mu wannan tunda ma'anar ta fito ba sai mun yi dogon bayani ba da karanta game da abin da ya shafi fiqh ko hukunce-hukuncen da suka shafi ayar. Wannan shine abin da ya shafi da haka wannan littafi akan fiqh ne, ina fata an fahimta, kuma mun ji abin da fiqh ya kunsa. Sai matashiya ta gaba, sunan wannan littafan da aka rubuta akan wannan fanni, ma'ana fannin fiqhu. An rubuta fiqhu littafai da yawa, ɓangare kashi uku. Akwai littattafan da aka rubuta na fiqhu ne, amma an rubuta su a hadisi, ma'ana fiqhu ne to amma menene hadisi, littafin hadisi ne, to sai zamto aka yi shi abin da zai karantar akan abubuwan da suka shafi fiqhu, ma'ana hukunce-hukunce, alwala, tsarki, sallah, azumi, zakka, haji. Ina fatan mun fahimta. To akwai littafan hadisi da aka rubuta su waɗanda menene gabaki ɗaya hadisan abin da suke karantarwa abin da suka shafi fiqhu ne. Ina fatan mun fahimta. Sabanin wasu zaka ga littafan akan tauhidi, wani akan mu'amala, amma menene kashi na farko shine rubutun fiqhu a tsarin hadisi. Da haka shine suke ce da shi fiqhul hadith. Ma'ana daga cikin misalan littattafan ban zo da ko ɗaya ba, kamar me, kamar littafin Bulugul Maram. Littafin Bulugul Maram littafi ne na hadisi, amma menene yana karantar da mu fiqhu ne, ibadoji yake karantar da mu, hukunce hukunce. Littafi na biyu Umdatul Ahkam Al-Kubra da As-Sughra ta Abdul Ghani Al-Maqdisi, Abdul Wahid ibn Abdul Ghani Al-Maqdisi, Abdul Ghani ibn Wahid Al-Maqdisi, shi wancan kuma Ahmad ibn Hajar Al-Asqalani. To wannan menene Umdatul Ahkam littafi ne na hadisi, amma yana karantar da me fiqhu. Waɗannan misalai. Sai littattafai na hadisi amma me haɗe da me haɗe da maganganun da kuma me da fatawoyin sahabbai. Ina fata an fahimta. Wancan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ana iya samun kaɗan daga cikin maganganun sahabbai, amma wannan menene ƙari akan me kan maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya haɗa me maganganun sahabbai, fatawoyinsu da tabi'ai da waɗanda suka bi tafarkinsu zuwa ranar ƙarshe. Misali akwai Muwatta ta Imamu Malik, Imamu Darul Hijira. Muwatta ta Imamu Malik littafi ne na hadisi kuma littafi ne na fiqhu, A ciki akwai maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da fatawoyin sahabbai da tabi'ai. Ina fatan mun fahimta. Akwai Sunan al-Kubra da as-Sughra ta Abubakar al-Baihaqi. Akwai Sunan ad-Darimi. Duka waɗannan littattafai ne da suke mai na fiqhu, na hadisi, ƙari akan me, ƙari da maganganun sahabbai da tabi'ai da fatoyinsu. Ina fatan mun fahimta. Akwai kuma littattafai kuma mai kashi na uku, littattafai na fiqhu zalla kawai. Kawai fiqhu ne, kaza farilla ne, kaza mustahabbi ne, kaza sunna ne. Shine cikin mazhabobi da suka shahara akwai mazhaba ta Abu Hanifa An-Nu'man bin Sabit Al-Kufi, shine mazhaba ta Malik Hanafiya. Akwai na biyun su al-Imam Abu Abdullah Malik bin Anas Al-Asbahi, ma'ana mai mazhaba Malikiya. Sai na ukun su al-Imam Idris Shafi'i, ma'ana Imam Shafi'i, mazhabar Shafi'iyya. Akwai al-Imam Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal Ash-Shaybani, shi kuma mai mazhaba Hanabila. Akwai mazhaba su Al-Auza'i da sauransu. To waɗannan mazhabobi ne na fiqihu da waɗannan limaman fiqihu, da kuma dukkaninsu a Imamu Malik da Imamu Ahmad manya jigo ne malaman hadisi da malaman jarhi wa ta'dil. To misali, buga misali kawai iya mu nan Najeriya, akwai littattafai da aka rubuta zalla ne akan menene, akan fiqhu, kuma fiqhun na Malikiya. Akwai littafin Al-Akhdari wanda ake ce da shi Ahlari. Wannan littafi ne zalla kawai, baka jin qala Allah qala Rasul, fiqhu ne kawai zalla, hukunce hukuncen ne kadai ake bayyanawa. Akwai Ishmawi, akwai littafin mai a Izziya, akwai littafin Risala da sauransu. Misalin waɗannan littafai ne kawai mai da aka rubuta zalla na me, na fiƙi. Ina fatan mun fahimta. To wannan su ne daga cikin littafai waɗanda aka rubuta a wannan fannoni daban-daban. Sannan shin akwai littafai waɗanda aka rubuta su akan wani hukunci daban? Yanzu kamar misali wannan littafin ya keɓanci hukunci, mun ji fiƙihu yana da faɗi, mun fahimta. To wannan sai zamto hukuncin ya keɓanci azumi ne, azumin ma na watan Ramadana kaɗai. Shin akwai littafai da aka rubuta ire-iren wannan? Ma'ana sai a ce kutubul ahkam, littafan hukunce-hukunce. Na'am, akwai littafai da dama waɗanda aka rubuta waɗanda suke hukunce-hukunce. Al'imam Qurtubi babban malamin tafsiri ne, kuma littafin tafsiri, kamar tafsiri za ku ga an rubuta tafsiri ne, amma wannan yana karantar da ya shafi fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani. Wannan kuma ya shafi fassara Alƙur'ani da wannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce sunna, har maganganun tabi'ai da sahabbai sun wannan. Akwai wani akan fiqh ne, wani kuma zaka ga akan kimiyya Alqur'ani ne, wani kuma akan larabci, balaga Alqur'ani. To al-Imam al-Qurtubi ya rubuta littafin sa akan fiqh ne, ma'ana yana in ya fassara sai dinga ciro hukunce-hukunce, ma'ana yana ciro fiqhun da ke cikin ayoyin. Wanda ya rubuta littafin shi Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, ma'ana matattara game da hukunce-hukuncen Alqur'ani. So idan mun kiyaye ya ce me ahkam, kun ga menene ma'ana wannan misali ne Na cewa me malamai tun a baya suna sanya wa littafi wanda su keɓance shi da hukunce-hukunce. Akwai littafi Ahkamul Qur'an na Alkayar Tabari, akwai Ahkamul Qur'an na Jassas. Duka waɗannan ahkam ma'ana littafai ne da aka rubuta su ne na hukunce-hukunce. Umdatul Ahkam, madogara game da me hukunce-hukunce, ma'ana mun ji menene hukunce-hukunce ya wannan. Ahmad Najmi ya rubuta littattafai da yawa da suka shafi azumi, amma yana keɓance wani abu, wani ɓangare yake ɗauka, sai ya ce ahkamu siyam fi kaza ko min kaza, ko ahkam min kaza ko fi mas'alati kaza, ko kuma ya ɗauki aya da take magana azumi sai ce ahkam min aya ko min surati kaza wa kaza, ko kuma wasu malamai sai su rairayo sai su ce me alfa'ida mustanbata min surati kaza wa kaza, su faɗi suna ko kuma al'ahkam da sauransu. Ma'ana akwai misalai da dama da littattafai da malamai suka rubuta waɗanda suka sanya musu suna matashiya da hukunce-hukunce. A tsokaci game da matashiya ta gaba shine tsokaci akan littafin. Littafin akwai littafai da dama da aka rubuta akan abin da ya shafi azumi. Yanzu misali wannan sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wa sallam fi Ramadan, siffar azumin annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan, wanda malamai biyu suka rubuta, ɗaliban Muhammad Nasiruddin Albani, Salim bin Eid Hilali Abu Usama da Ali Hassan ibn Abdulhamid al-Athari. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alheri. Wannan littafi ne da aka rubuta akan abin da ya shafi azumi kuma na Ramadan. Haka wannan ma an rubuta wannan littafi akan abin da ya shafi azumi, kaifa nastaqbilu Ramadan wa ma za ba'dahu, jam wa i'dad Ahmad bin Faruq, maktabat Sahwatul Islamiyya. Ma'ana yaya za mu fuskanci watan Ramadan da kuma menene zai zo bayan watan Ramadan. Wannan ƙiyamun Ramadan game da abin da ya shafi tahajjudi da ƙiyamun laili da ake misali, waɗannan akwai misalai da dama, na buga mana misali da waɗannan duka menene akan abin da ya shafi azumi. Akwai kuma jibga-jibga littafai, akwai kuma manyan littafai na hadisi waɗanda a ciki za ka ji kitabu siyam, Ablugul Maram za ka gani, Umdatul Ahkam za ka gani, kitabu siyam. Idan ka ji littattafan a manya, Bukhari, Muslim, duk za ka ga menene kitabu siyam. To a cikin ƙanana me yasa ni na zaɓi wannan littafi a cikinsu? Abin da ya sa na zaɓi wannan littafi a cikinsu, alhamdulillah, Allah da falalarsa da baiwarsa na yi dirasar littafan. Na farko, wannan littafi ne taƙaitacce. Bayan kasantuwar shi taƙaitacce, littafi ne wanda yake tatacce. Bayan tatacce ne, sannan kuma menene ya wadatar a abin da ya zamto suka shafi hukunce-hukuncen azumi. Taƙaitacce ne, tatacce, sannan kuma me ya wadatar a abin da suka shafi hukunce-hukuncen azumi. Wanda da dama littattafai na musulunci zaka game suna da girma, wannan sai ya sa wajen tsawaitawa sai ya zamto yana kawo ragwanci na ɗaliban Da kuma rashin tsayawa wasu su tsaya, da kuma karin magana ta Larabawa, magana wacce ta zamto ta fa'idantar ko da ta zamto ‘yar kaɗan ce. Kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul a'mali ila Allah ko ibada ila Allah adwamuha wa in qalla. Ma'ana mafi soyuwa aiki ko ibada ga Allah madaukakin sarki shine wacce aka tabbatu a kanta ko da ya kaɗan ce. Ma'ana ka ɗauki abin da za ka iya yi na nafila ka dawwama a kai kana yi ko da ɗan kaɗan ne, shine abu mafi soyuwa a kan ka ɗebo da yawa kafin kuma ka ƙara yi ka ji jiki sai yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi. To taƙaitacce sannan kuma tatacce. Galiban wasu malamai wasu sun rubuta ne malaman ga ɗalibai ne, da haka dukkan wanda ya ɗauka yana da rariya da zai tace. Wasu kuma menene ba su da wannan rariyar, kawai dai sun rubuta ne ba su iya tantancewa ba. Musamman yanayin yanzu ma mu a nan Najeriya za ka ga ana rubuta littattafai da dama, ana karamba, ɗalibai da dama suna karambani gaggawar rubuta littafi. To in ka rubuta wani tun a muƙaddima sai ka gane cewa shi kanshi bai san me yake rubutawa ba, zuci-zucin gaggawar ya rubuta littafi. To sai ka ga abubuwan babu wani tantancewa, babu ma me ake ƙoƙarin a gina ko kuma wace manufa ko wani saƙo ake son a gina. To Allah Maɗaukakin sarki yi wa malamin baiwa wajen tace abu, zai je ya tace, yana da ilimi da rariyar da zai je ya karanta littattafai ya zo ya tace, kuma idan ya zo isarwa ya zo rubutu sai ya a cikin satsara, cikin wani paragraph guda, cikin ƙanƙanin lokaci sai kaga ya isar da saƙon da ya gama yi. Ina fata an fahimta. Allah ya masa baiwa karatu na darussan da na yi, ma'ana karantar littattafan shi da na yi, Allah ya masa wannan baiwar ya taƙaita kuma me ya tace, kuma sai ka game kuma abin ya wadatar a matsayi menene, a matsayi. In ka ɗauki Ahalari bai wadatar da kai ba, don Ahalari bai ka abin da ya shafi sallah ba, ma'ana siffar sallah ta hiya, sai ka ji Ishmawi. To ina fatan mun fahimta, misali kawai na buga. To haka menene a ƙaramin littafi irin wannan ko sai ka je manyan littafai ne za ka iya ganin abin da ya kawo, kuma sai ya sa rariya ya tace ya tantance ga abin da yake mai. Amma kuma amana ta ilimi sai ya ajiye lamba a ƙasa, sai ya kawo maka sunan littafi da lamba da inda za ka je mai, da inda za ka je ka ga tushen abin. Ko hadisi ne ba zai kawo ba, amma menene zai kawo a matsayin maganarsa da kuma bayani a bisa magana wadda take tatacciya, kuma ita ce abin da take daidai duk wanda zai sa rariya ya tace na ilimi. To amma menene sai ka ga ya tace, kuma sai ya sa lamba sai ya aji, sai ka ga ya kawo maka sunan littattafai. Haka ya kasance yana yi, kuma za ka ga duk abin da ya kawo za ka ga ya wadatar a wannan abin da ya sa ya kawo. Wanda yake son ya nemi ƙari, ko ɗalibin ilimi ne ko malami ne, to sai ya bashi ne reference maraje, ga sunan, sai ka je ka duba sai ka bincika. Idan kuma kana da wani tsokaci ko gyara, ga lambar shi na lil husuli alal kutub, sai ka kirawo shi sai ku tattauna. Ka ce kaza, to amma musamman shi ya tantance matsala an yi saɓani, kai kuma me baka goyi bayan da abin da ya tantance ya tabbatar ba, to sai ka kira shi sai a tattauna tattaunawa ta ilimi. Ina fatan mun fahimta. Shine dalilin da yasa na zaɓi wannan littafi. Amma akwai abubuwan da za su iya ja ya zamto a ɗauko daga wani Littafin wanda a gaba duk zan yi bayanin wannan yana daga cikin tsarin ni da zan karantar da a littafin wannan daga ni ne, amma in dai game da littafin ne ya wadatar, amma ɗaukowa daga wani littafi, karanto wani abu, ƙara wani haske da bayani, to wannan kuma maslaha ce wadda na ganta da gare ni. Tarihin shi wannan a taƙaice, a sunan shi Abubakar, sunan mahaifin shi Aminu, sunan kakansa Suleiman, kuma ɗan Ancau ne, kamar yadda na wannan Allah maɗaukacin sarki a ɗan Kaduna ne. Sannan kuma alkunyar da ya yi shahara da ita shine Abu Abdullah, Abu Ahmad, Abu Ahmad. To amma kuma
Malam, game da inda ka ce ba local government ba ne, ƙauye ne a cikin Igabi Local Government a can.
na na Na.
Ƙauye ne a cikin Igabi Local Government.
Na'am, jazakumullahu khairan. Kuma haka ne da muke tattauna game da shi, haka ne, Ancau wani yanki ne ko ƙauye, amma yana yankin Igabi Local Government da haka ne. Allah saka da alheri. Ma'ana Igabi Local Government da ke jihar Kaduna, Najeriya. Da haka ɗan Ancau. Sannan kuma alkunyar da ya shahara da ita shine Abu Ahmad, amma kuma shi ta fari Khadija ce. To abin da ya fi dacewa Khadija ne, Abu Khadija, wanda ana wa mutum alkunya da ɗan mutum ko ‘yarsa ta fari. To amma kamar yadda yake ya halatta mutum a masa ya dinga alkunya ko ana masa alkunya da tun kafin ma ya aure, to ya shahara da wannan. To kuma Allah sai ya azurta shi da mace, ina fatan mun fahimta, amma ya shahara da Abu Ahmad. Yana zaune a garin Kaduna, ya yi karatu a ƙasar waje, wanda har ya kai matakin masters, wanda ya karanta shari'a. Sannan kuma ya karanta ne a ƙasa ta Sudan, a nan yi masters ɗinsa. Wannan shine. Sannan kuma malami ne mai karantarwa, sannan kuma mai rubuce-rubuce, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanyawa rubuce-rubucensa albarka, amma karatunsa ita ce bai shahara ba, saboda shi yadda yake baya yarda ana ɗaukar karatun wani wannan da kuma tsakaninmu ne da shi muna ta ya ƙoƙarin ana ɗauka, shi baya ganin maslaha a ɗauka wani, wannan ne gare shi. Allah Maɗaukakin sarki saka mishi da alheri. Ma'ana wannan shine dai ɗan tsokaci kaɗan abin da ya shafi tarihinsa shi malamin. Sannan kuma daga cikin ɗabi'unsa da na sani, malami ne wanda yake yana da ƙoƙarin, yana da karamci. Bai taɓa sanin ka bayan ka kira shi zai baka dama zai saurare ka. Sannan kuma ko da akwai saɓani, ba ya da zafi wajen mu'amalanta, ko kuma a'a, abin da ka wannan zai bayanin abin da yake shi ya gamsu da bayanin dalilansa. Ma'ana kuma malami ne wanda yake ba tsarkakewa ba. Na dai san shi da alheri, kuma na san shi da tarin alheri, kuma yana da maraba, kuma yana da tsarkin zuciya da tsoron Allah da kuma ƙoƙarin yadda musulunci zai bunƙasa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malami ne mai tsarkin zuciya, sannan kuma yana rubuce, kuma alhamdulillah rubuce-rubucensa suna nuna kimar shi da matsayin shi a ilimi da kuma tabbatuwarsa a Ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da shi da al'ummar musulmi da iliminsa da rubuce-rubucensa. Alaƙa ta da shi mawallafin da shi littafin, Allah Maɗaukakin sarki ya kulla alaƙa na ci karo da wani littafin shi da na nuna juz'i guda ne, wannan littafin Asiratun Nabawiyya mai mujalladi juz'i guda uku. To na sami littafin ta hanyar wani ɗalibi na a can Lagos, a inda ya zo ya fara karatun secondary JSS1 a nan Albani Science Academy. To ya koma daga cikin littafin, ya zo muna karatu, ina tuntuɓa shi, sai gabatar min da shi wannan littafi Asiratun Nabawiyya juz'i na farko ɗin nan, na ganin shekarar 2012 kenan. Ya gabatar mun, na je na yi darasin littafin. Littafi ne mai wannan, har na ƙararar da shi ma ga wata islamiyya a lokacin a can Lagos, a inda ne photocopy ɗin littafin. Ikon Allah, kun ga photocopy ɗin shine har yanzu. Wannan shine photocopy ɗin littafin Asiratu Nabawiyya. Lokacin duk ƙararrawar da aka yi photocopy dai aka yi, aka tabbatar da waɗannan karatuttuka ɗin wanda na tabbatar da littafin, sannan kuma da waɗanda suka samu littafin ta wajena duk shi ne wannan ne photocopy ɗin ne. Sannan kuma da karantar da littafin da na yi karo na biyu da kuma karo na uku yanzu da nake yi da shi ne, amma karo na uku lokacin littafin ya wannan. Da haka na ga wannan lambar, amma ban yi tunanin na kira shi ba, sai ina ganin a shekarar 2019 ne na je nan Ƙofar Doka, na kan ɗan almajiri ɗan je mu ɗan sai littattafai haka wasu shaguna nan Ƙofar Doka. To can wajen wata moto park, wani daga bookshop ɗin sai moto park ɗin, wani dattijo. To kawai na je bayan haka wasu littattafai da na je na riga na wannan, so na ɗan ina dudduba wasu littattafai haka. To kawai sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sa na ci karo da wannan littafi, amma wannan ba shine asalin littafin da na ci karo da shi ba. Shi asalin wanda na ci karo da shi yana can wannan, amma ma'ana dai wannan sunan dai wannan littafin ne. Wannan yana daga cikin littafan da muka siyo daga shi mai littafin a lokacin duk littafin da ya buga muka yi amfani ka magana da shi ka siya wannan. Wannan yana daga ci, ma'ana dai wannan littafin ne. To da na gani, ikon Allah, da Ramadana ne. To da na gani na duba su ɗauka na ga sunan, sai na ce, "Ah, ikon Allah, ana samun littafin wannan malamin." To a lokacin ne shine sai mai wannan sai ba ma ɗansa ne kowa sai zaro min wannan littafi ɗin. Na ce, "Na san wannan menene, kana da ci gabansa sauran juz'ai ɗin?" Shine sai zaro min littafan, sai zamto juz'ai guda uku, amma su ma waɗannan ba su ba ne asalin waɗanda nake ba da tarihinsu. Wannan na daga cikin waɗanda daga bugun wannan, ma'ana ba ma bugu ba ne na farko, ba bugu na ba ne na biyu. Wannan bugu ne daga baya, daga baya bayan nan wanda muka wannan daga wajen shi wannan, bayan Allah ya samar da alaƙa tsawon lokaci, shekara da ta wuce ne shine ne magana ya tatta wannan duka wasu littattafai da ya rubuta. To a wannan lokacin shine haɗuwa ta da littafinsa In kun tuna wancan photocopy ne, haɗuwa da littafin shi wanda aka buga wannan, da kuma haɗuwa da karo na farko asalin menene da kuma mallakar shi wannan littafi na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran ƴan uwan shi juz'ai guda wanda ya suka haɗa gabaki ɗaya juz'ai guda uku. To tun daga wannan ne darasan su na darasce su, sannan kuma tun a wannan lokacin na fara tunanin karantar da shi littafin sanya shi. Ta lokacin sai na zamto sai na rairayo, lokacin ban gama program ɗin da nake a biyu ba, sai na rairayo daga cikin wannan littafi Sifatu Somin Nabi da Qiyamul Ramadan. Kasusuwan alhamdulillah an ɗauka ga baki ɗaya, amma yana daga cikin wata jaraba da ta wannan kundin karatuttukan duk da muke wannan a ikon Allah tsakanin Lagos da Kano tafiya ta ƙarshe da na yi na rasa inda a ina ne, a Lagos ne na manta shi ko a Kano, wallahu alam. Kano dai na sa an bincika min, amma abin da aka fito min da shi na ga ba shi ba ne. Lagos din ne mantuwa har yanzu ban sa an bincika min ba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To wannan shine alaka din. Sannan kuma sai karo na biyu da na fara tunani wannan karanta littafin shine bara da ta gabata, azumin bara. Sai yau Allah ya kaddara a inda Allah ya kaddara yanzu za a aka kaddamar da karatun littafin insha Allah ta'ala. Don haka wannan ita ce alaƙa ta. Sai tunani ya zo min na kira shi. Abin da ya fara zuwa shine ƙoƙarin ƙulla zumunci da alaƙa ta ɗalibai almajirai da muke wannan na kenan. Na biyu kuma akwai wasu abubuwa da na darasce su, ina da ɗan ta'aliki ko tsokaci da nake son na tattauna da shi a kai. To wannan dalilai biyu shine sai na duba wannan daman wannan ɗin yana wayata ta wannan lokacin, shine na kira shi na gabatar masa da kaina, sannan kuma gashi gashi. To shine lokaci bayan lokaci nakan kira shi mu tattauna wasu abubuwan da ya shafi rubuce-rubucen shi ko gabatar da wani abin da nake ganin ya rubuta, ina ganin ba shi ba ne abin da yake da rinjaye, ko kuma akwai abin da ya fi wannan inganci, ko kuma tattauna wani abu da suka shafi wani daban, al'amura daban na addini, ko kuma wani abu ya danganci yankinsu da tuntuɓe shi. Haka dai aka samu zumunci da tattaunawa a tsakankani, zumunci na musulunci da na manhaji ta kullu sosai a tsakaninmu. Wannan ita ce alaƙata da mawallafin littafin, sannan kuma da shi wannan littafi ɗin. Ina fatan mun fahimta. Wanda muka yi wannan kon lokaci batun da waɗannan littafan guda biyu ne. To a baya shine na ga littafai da dama da ya rubuta. Afuwan, na manta akwai ma wasu waɗanda suka an fassara su na turanci, an fassara zuwa turanci. Shi wannan littafin an fassara shi zuwa turanci, a inda The Rules of Fasting in the Month of Ramadan an fassara littafin. Sannan wancan littafin Masailul Ahkamil Jana'iz an fassara shi zuwa harshen Hausa, matsalolin hukunce-hukuncen jana'iza. Sannan kuma wannan Mulakhas Adabuz Zifaf ɗin can, shi ya rubuta haka wata 'yar rubutu, littafi takaitacce, insha Allah gobe zan fito da shi zan wannan. Shi kuma ladubban angwanci da amarci, shi kuma da Hausa ne da sauransu. Waɗannan yi mana Alƙawarin a lokacin na masa magana yadda za a yi duk wasu talifat da ya rubuta same su, wanda duk muka gama magana da shi, to ban samu damar zuwa ba Kaduna, a inda ƙarshe wani ta hanyar wani cosmet ɗina ne ɗan Kaduna na tura masa ya je karɓo littafan ya kawo mun. Da haka wannan kenan. Sannan kuma da zan sanya karatun Asiratun Nabawiyya a kaset in ɗauka, to sai ya zamto na ƙoƙarin game da soft copy, akwai karatukan suna zuwa nesa, ya za a yi game da littafan wasu su same shi, yaya za a yi? Sannan kuma game da soft copy ɗin, ko kuma yan akwai PDF, idan babu PDF ya min izini, ni kuma zan yi aikin wannan ɗan littafin ne scanning na kuma mai da shi PDF. To a inda ya bani lambar wani malami mai sayar da littafai mai suna Malam Abdullahi ɗan Kaduna, a matashiya zuwa gobe insha Allah. Wannan yana daga cikin idan bayanan da suka shafi karatun littafin. To wannan muƙaddima ɗin, wannan matashi ita ce ta ƙarshe. Gobe insha Allah za mu shiga karatun littafin. To don haka ya bani lambar shi, sunan shi Malam Abdullahi ɗan Kaduna, yana kasuwar Kurmi, a inda ya ce dukkan wani wanda yake kan kuma za a iya tura masa. Sannan lambar yaya za a yi duk wanda ko makaranta ne ko ina ne suke son dukkan wasu littattafai nashi duka, yana da wannan izinin, yana siyarwa. Sannan kuma shi in ta wajen shi ne duka ma akwai duk yadda za a yi insha Allah da bayan wannan damar. Sannan kuma ya ce ya min na samu damar zai bani soft copy ɗin duk littattafan da ya rubuta. Da haka duk ranar da na je Kaduna zai bani su gabaki ɗaya, soft copy ɗin duk littattafan da ya rubuta. To ikon Allah, har yanzu ban samu na shiga, fiye da shekara kenan ban samu na shiga Kaduna ba, ballantana na samu kwafi ɗin. Amma na samu izinin zan iya aikin samar da su ta na'urar PDF yadda za a iya samu, kuma za mu iya photocopy tunda mun sami izini daga wajen shi, za a iya photocopy duk a babbayar, kuma akwai hanyar duk da za a siyo littafan. Kuma ni Allah ya sa zan iya, ina da kayan aikin da kuma ilimin da zan iya aikin mai da littafin zuwa PDF. A inda shi wancan Asiratun Nabawiyya na himmatu, to ban samu na yi aikin ba, amma insha Allah zan yi nan gaba. Shi kuma wannan insha Allah zan yi ƙoƙari na yi. Sannan kuma game da kwafi ɗin duk za a ji bayanai zuwa goben Allah ya yarda na littafin. Kuma sun samu insha Allah ya zamto ana da kwafi ɗin, tun da gobe ne za mu fara karatun littafin insha Allah ta'ala. In Allah ya yarda, wannan shine a matashiya ta ƙarshe a cikin al'amuran da na wannan waɗanda suka shafi muƙaddima ɗin karatun littafin. Don haka wannan shimfiɗa ne da gabatarwa abin da ya shafi shi karatun littafin wanda ni na gabatar, wanda waɗannan muƙaddimomin da na gabatar guda biyu sun kasance cikin kaset guda biyu wanda aka fara jiya da kuma yau an ƙarƙare. Ya zamto kamar yadda na ambata, muƙaddima ɗin za su ɗauki lambar ABC Gwargwadon yadda wannan Allah cikin ikonsa ya sa mun karkare, da haka za su fita guda biyu ne. Da haka na ji yana ɗauke da lambar A, wannan kuma yana ɗauke da lambar B. Da yake dukkan karatuttukan muna taskance su da kuma tsara su, ga tsarin yadda kasusuwan muƙaddiman ɗin zai kasance. Kasat na farko, ma'ana na muƙaddima, zai ɗauki A in uppercase, ma'ana capital letter, sai dot, sai space, sannan kuma sai M in uppercase, ma'ana capital letter, sai M M, ma'ana ita M ɗin in uppercase capital letter, QA, amma QA sai dai na ɗauki tsarin transliteration ne, ba tsarin rubutu na Hausa ba, transliteration. Da haka Q A ma'ana a matsayin Q, sai DD ma'ana double I double D, C I C M C A C H, ma'ana M U Q A D D I M A H, muqaddima, amma ita M ɗin in uppercase, sai space, sai A, ita A ɗin in uppercase, sai S S, ma'ana double S kenan, sai I, sai Y A A double Y, C M, A S S I Y A A M, ma'ana as-siyam, muqaddima as-siyam, sai apostrophe, sai hyphen, sai space, sannan kuma sai a laƙabina A N N A, ma'ana double N, sai K H A, sai apostrophe, sai I Y. Ita A ɗin ta farko in uppercase, ma'ana annakha'i, A N N A K H A apostrophe, ɗan ƙwasa sami kenan, sai I Y, annakha'i, sai space kuma sai G W A, sai M M A, ma'ana double M, sai J A, ma'ana Gwammaja. Shi G ɗin in uppercase, G W A M M A J A, ma'ana Gwammaja, sai full stop. Sannan kuma sai a wace ya danganta da na'urar da zai kasance, amma yanzu zai zamto MP3. Na fata an fahimta. Da haka muƙaddima ta farko mai lamba A, A sai dot, sai muƙaddima as-siyam, ma'ana ahkamus siyam. Mun takaitu akan kalmar wannan saboda akwai wani littafi da kuma shi ma zan karantar da shi wannan, da haka mai bayan zuba ne shi, amma mai da haka muqaddima as-siyam, sai a haifun, sai annaka igon maza, sai full stop, sai mp3. Shi kuma muqaddima ta biyu mai lamba B, kai bambancin wancan A wannan B, duka A ɗin in uppercase, B ɗin in uppercase. Wannan haka tsarin muƙaddimomin za su fita insha Allah. Da haka iyakar muƙaddima ɗin kenan guda biyu. Da haka daga lokacin kuma gobe, daga zuwa gobe kenan, idan mun shiga karatun littafin, shi kuma zai fara da 1 2 3 zuwa lokacin da za mu sauke littafin, shi ma za mu ji ya tsara rubutun yake insha Allah. Waɗannan al'amura haka za su fita duk lokacin da Allah zai sa kaset. Haka kuma a fagagen da ake yaɗa su ake tura su, Haka za su fita, kuma dukkan wanda zai same su a haka zai same su insha Allah ta'ala. Wannan shine a abin da ya shafi matashiya game da muƙaddamar karatun littafin insha Allah. Zuwa gobe a za mu yi ɗan tsokaci kaɗan wasu abubuwa muhimmai waɗanda suka shafi tsarin karatun littafin da nuskokin shi littafin insha Allah, sai mu shiga karatun littafin da samun fa'idantuwa insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sawa rayuwarmu albarka, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ji kan magabatanmu cikin malamai da iyaye. Allah ya karɓo dukkan ibadojin da muke gabatarwa. Allah Maɗaukakin sarki, wannan mahaifin namu, wannan waje da ya samar, Allah ka raya shi, ka raya wannan wajen hatta bayan ran shi. Allah kuma ka saka mishi da alheri, ka riƙa mishi da hannunsa na dama. Allah ka datar da mu da kuma tabbatar da mu a bisa tafarki wanda yake na daidai, tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma sahabbai waɗanda suke mazan jiya. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu muna daga cikin bayin da za a ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka mai alfarma. Allah Maɗaukakin sarki ya sadar da mu da alherai da albarkatu da arziki da ke cikin wannan wata mai albarka. Allah ya datar da mu ga daidai, Allah ya tabbatar da mu ga daidai, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kai gare mu, Allah ya rangwanta mana, Allah ya mana kyakkyawan jagoranci, Allah ya ba mu tsarkake zukatanmu, Allah ya tsarkake zukatanmu, Allah ya tsarkake niyoyinmu, Allah ya tsarkake niyoyinmu, Allah ya gusar da dukkan wata manufa da dukkan wata niyya da dukkan wani aiki wanda yake bargurbi lalatacce. Allah ya azurta mu da kyawawan ayyuka da kyawawan ɗabi'u. Allah ya ba mu tsarkin zuciya a duk al'amuranmu. Allah ya ba mu tsarkin zuciya a duk al'amuranmu. Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah ya sa waɗannan karatuka su zanto mambuɗai na alherai ga wannan masallaci da wannan yanki da kuma sauran masallatai da yankunan al'umman musulmi. Allah ka samar da arziki ga wannan yanki, ka kautar da dukkan wani sharri da dukkan wani makirci. Allah ka kawo mana dukkan wasu fitintunu na sharri na makiya na gida da na waje. Allah ka shirya mana, ka shiryar da mu da malamanmu da shugabanninmu da matayenmu da ƙanne da yayye da matayen musulmai. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka ka karɓi rayukansu suka gabace mu, Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonka kai musu afuwa da gafara da yafiya, ka kyautata kuma ƙarshenmu, ka haɗa fuskokinmu a aljannar firdausi. Ya Allah, mazaje waɗanda ba su da matayen aure, Allah ka azurta mu da dacewa da mataye na ƙwarai. Waɗanda ba su da mataye mazajen aure, kai musu zaɓi ko kuma canji in sun fito, kai musu canji da mazaje waɗanda suke nagari na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki, masu shayarwa ka ba su ƙoshin lafiya, ka tarbiyyantar da ‘ya'yayensu. Matayen musulmai Allah ka shiryar da su, ‘ya'yayensu Allah ka yi rainin su, kai musu shirya da kuma tarbiyya a bisa tafarkin daidai. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Allah ka shiryar da mu. Allah kada ka bari mu fitinu da ayyukanmu. Allah kada ka bari mu ruɗu da maganganu ko wani yabo. Allah ka tsarkake zukatanmu da niyoyinmu. Allah ka karɓi ayyukanmu. Allah ka karɓi ayyukanmu. Allah ka kyautata su. Allah ka kyautata su. Allah ka sa ka ‘yantar da mu da iyayenmu da mamatanmu. Allah dukkan watan sharri da musiba da za ta tunkari al'umman musulmi da yankin nan, Allah Maɗaukakin sarki ka tsare, ka tsare mu. Allah ka kare mu.
Rayuwarsu da mamatansu. Iyaye da 'yan uwa, muna muku fatan alheri, sannan kuma muna muku addu'a ta gari, sannan kuma muna muku fatan alheri. Muna godiya a bisa dama da muka samu wajen taimaka mana da ba mu dama wajen isar da saƙon Allah gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Allah ya amfanar da mu ga baki ɗaya, sa mu tarayya cikin lada.
Wannan sai tambaya a biyu.
Na.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kuma salamu.
Yanzu malam, mun san lokacin da za mu fara karatu ƙarfe 2 kamar yadda aka fara.
Na. Na.
Kuma malam zai mana bayani kuma ƙarfe nawa ne za mu riƙa tashi?
Eh, insha Allah. Insha Allah yana daga cikin abin da zan magana shi zuwa gobe insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Muna kuwa fatan alheri, Allah ya sa haɗa zukatanmu akan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah.